Wai dimokuraɗiyya ake ne a ƙasar nan ko kuwa dimokuraɗiyya ko kuwa wani irin tsari ake gudanarwa na gwamnati? Duba da yadda kusan duka waɗanda suka fito suke caccakar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu sukan faɗa komar jami'an tsaro ko kuma wasu hukumomi da ke da alaƙa da gwamnatin tarayya. Alal misali, a 'yan kwanakin nan da suka gabata akwai tsohon shugaban hukumar nan ta inshora ta ƙasa, Farfesa Usman Yusuf, wanda shi ma ya faɗa komar hukumar nan mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, EFCC. Ana zargin kuma hakan ta faru ne sakamakon yadda yake kausasa kalamai akan wasu manufofi da tsare-tsare da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu take bujiro da su a lokuta da dama. Haka kuma a 'yan kwanakin nan shi ma fa tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, ya zare takwabinsa na siyasa ya kuma afkawa gwamnatin da ya tabbatar da ita da ƙarfinsa da ikonsa da kuma cikakkiyar gudunmawarsa, wato gwamnatin jam'iyyar APC. Ya fito da wasu alƙalma da yake ganin gazawa ce a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu, tare da tirjiya da kuma kafiyar cewa zai ci gaba da caccakar gwamnatin matuƙar dai abubuwa ba su dawo daidai ba. Amma kuna ganin shi ma El Rufa'i zai iya faɗawa layin da Farfesa Usman Yusuf ya shiga na faɗawa komar hukumomin da ke da alaƙa da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da niyyar hukuntawa ko kuma garkame masa baki daga ci gaba da caccakar gwamnatin shugaban ƙasan? Yaya kuke ganin dimokuraɗiyyar ƙasar nan za ta ci gaba da tafiya idan aka ci gaba da tafiya akan tsarin da matuƙar ka fito ka caccaki gwamnati ko kuma kai mata gyara za a yi ram da kai a je a ci gaba da tuhumar ka? Ku ci gaba da bibiyar ETN, wato Express Television Network.